Ki dawo, dawo, dawo.
Zan raka ka ka gaishe da maɗaurin aure na.
Wai shin ke da gaske kike yi wai kin samu mijin aure kenan?
Ƙwarai da gaske mana.
Anya ba za ki zo daga baya ki sauya ra'ayi ba kuwa?
Me yasa kake tunanin zan sauya ra'ayi?
Wato ba wai na raina matsayin da Allah ya ajiye ni a kai ba ne. To amma sai ina ji a jikina akwai tazara mai yawa a tsakanina da ke. Ta yaya za a yi ki amince ki auri mutumin da ba shi da ilimin boko, alhali ke kuma kin yi nisa a ciki? Kina ganin haka zai yiwu?
Wannan yana nuna min cewa kai baƙo ne a birnin masoya. Da alamun cewa baka san halayyar mu na mata akan soyayya ba. Ka san cewa mace tana iya yin aikata kowane irin sadaukarwa akan wanda zuciyarta take so ba? Saboda haka ka daina tunanin tunanin nan. Ni ban sha bamban da sauran 'yan uwana mata ba. A shirye nake don aikata kowane irin sadaukarwa akan wanda zuciyata ke muradi. Ka daina tsarguwa akan soyayyata. To yanzu dai ka amince za ka raka ni? Assalamu alaikum. Zauna.
Wai dama ya san da zuwan mu ne?
Yayi Asma'u ta aiko Ibrahim ya sanar da shi. Ina zuwa. Wala, wannan shine maɗaurin auren. Zauna.
Wai dama ya san da zuwan mu ne?
Yayi Asma'u ta aiko Ibrahim ya sanar da shi. Ina zuwa. Wala, wannan shine maɗaurin auren.
Ina Bintu? Ta mutu ko?
Ai dama jira muke tun da ka suma. Muke nan muke jiran ka farfaɗo sai ka gaya mana inda take.
Suma kuma? Me sumar da ni?
Mota ce ta kaɗe ka.
Dama mota ce ta buge ni. An ji an dubo Bintu?
To.
Ai shine muke jira ka farfado sai ka gaya mana inda ka kai ta, domin babu wanda ya san inda ka kai ta.
Asibiti na kai ta.
Asibiti. Shi mai garin shi ya baka umarnin ka kai ta asibiti?
A'a. Na kai ta ne domin in ceto rayuwarta.
Amma sau nawa nake gaya maka ciwon ka daina tsoma bakinka a cikin al'amuran mai gari ne?
Malam, wannan duk ba abin yi ba ne. Abin da za mu yi kawai yanzu mu san halin da Bintu take ciki.
Mu je mu duba ta.
Naji. To amma dai dole sai mun biya ta gidan mai gari a sanar da shi don kar mu je mu ƙara dagula al'amari.
Haba.
Allah taimake ka.
Gyara kinsu.
Na ga alama maje, kana da hannu a cikin wulaƙancin da ake shirya mun a gidana, ko kuma ɗanka yake shirya mun.
Wannan haka yake.
Ko ku saboda na auri ‘yarka ne, raini yake nema ya shiga tsakaninmu?
Wane mutum ranka daɗe? Wane mutum?
Allah ya huci zuciyarka. Ai ko ni ranka shi daɗe har yanzu, har gobe, kai har gaban abada ina ci gaba da girmama ka. Allah ya taimake ka. Wannan zuwan da na yi, na zo ne na kawo yaro gashi a yi masa faɗa a ja kunnensa. Sannan kuma Allah ya baka nasara. A samu ɗan abin da za a je a ci gaba da jinyan yarinya.
Daga gare ni?
Eh.
Kai kana zaton har yanzu tana da rai ne? Ye?
To ko dai saraki ne da wani labari ne dangane da yarinya wanda mu ba mu san shi ba?
To in ma tana da rai ba zan taimaka ba, kuma ba zan je in dubo ta ba.
Godiya take.
Ku ɓace min da gani. Ku ɓace min da gani!
Gari ya ce a tashi da kanan in ba ka ban mu.
Ku gyara musu zama, ku gyara musu zama. Ku ɓace min da Munafukan banza, munafukan wofi.
Tafi a ban wuri. Ko tana da ran ma ba za a je ba.
Allah taimake ka, maje ya canja.
Duk abin da kai daidai ne.
Gyara kin Allah taimake ka. Tuba yake.
Ya aka yi kika daɗe kina naƙuda?
Jahilci, duhun kai da rashin ɗaukar shawara shi ne ya haifar min na tsinci kaina a cikin irin wannan hali.
Bintu, ke yarinya ce ƙarama. An taɓa saki a makaranta?
Na yi karatun firamare.
Me hana ki ƙarasawa?
Na kammala karatun firamare ɗina. Me zan yi da karatu bayan haka?
Tunda har kina da harshashin karatu, kina da hanyar da za ki iya taimaka al'ummanki a wannan karkaran kamar haka. Inda har za ki samu kulawa da dafawa.
Ni abin da ya fi damuna yanzu shine